Tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood ta fasa kashe kanta, wato Ummi Zeezee, bayan ta yi iƙirarin kashe kanta a baya saboda wasu dalilai da ta wallafa na cewa an damfare ta wasu maƙudan kuɗi. Sannan maƙiya sun sawo ta a gaba inda ake ta mata habaici da baƙaƙen kalmomi. Jarumar ta wallafa dalilin cewa na kasancewar ta fasa kashe kanta. Ta ce shugabar hukumar Hisba ta jihar Kano ta ɓangaren mata, wato Malama Zahra'u, ita ce ta gayyace ta zuwa ofishinta domin ta yi mata nasiha akan kashe kanta da ta ce za ta yi. Kuma ta ce ta ji daɗin hakan domin ta ga malamai na ƙwarai, saɓanin waɗanda suke hawa mumbari a baya su zage ta ko su la'ance ta. Sannan ita shugaban hukumar Hisba ta yi mata alƙawarin cewa duk wanda yake ganin zai fito ya ci mutuncinta ko ya mata barazana ko ya aibata ta, a tsaye take domin kare mata haƙƙinta a matsayinta na musulma. Da haka Allah ya kiyaye mu, ita kuwa kwamishinan Hisba Allah ya saka mata da alheri, ya raya zuri'a, ya albarkanci abin da ta bari.